Ce ya isa ya ɗauko abin da bai da alaƙa? Bai isa ba. Amma duk kirarin nan da ake mishi yana tafsiri da kafa. Ayar Alƙur'ani ya karanta, kul bi fadlillah wa bi rahmatihi fa bi dhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'una. Ka ce musu falalar Allah da rahama Allah, falala Allah Ƙur'ani, falala Allah musulunci, rahama Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai ce fa bizalika falyafrahu, to da wannan sai su yi farin ciki, huwa khairun mimma yajma'una. Abinda Allah yake cewa zuwan musulunci da Ƙur'ani da zuwan manzan Allah Annabi Muhammad, to su yi farin ciki, su yi murna, kuma su sani zuwan musulunci da ƙur'ani da manzan Allah ya fi musu alheri fiye da dukiya da 'ya'ya da mata da suke tarawa. Amma sai fassara da cewa huwa khairun mimma yajma'una, shine mafi alherin abin da za su yi taro saboda shi. Saboda haka sai ce wannan aya tana nuna taron maulidi. To yanzu kai da tafsiri, na kalubalanci Ɗahir Bauchi ya zo min da tafsirin duniyan nan kaf, wani tafsiri ne wanda ya zo da wannan? Na jefa mishi wannan kalubalen kafin ƙarshen rayuwar shi kotawa. In ba haka ba, na jefa ƙalubale a duk duniyar masu jin Hausa, duk wanda ya san akwai wani tafsiri da a ƙarƙashin wannan ayar ya fassara ta da maulidi.